Ban zubar da ciki ba amma sun ka kashe ni. Wa ya zubar da cikin ne? Ka nemo shi ko na zane ka. Mai gari ya rikice yayin da ya tsaya kame-kame. Ai kuwa Husna ta ɗaga bulala ta fara dukansa.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Husna jin maganganun mai gari kawai take, amma kanta ya yi masifar kullewa. Shin dama haka ake shugabanci? Wane irin adalci ne wannan da za a yanke hukunci bisa shaidun wani malami kawai ba tare da tabbatarwa ba? Iyayen Husna suka rungume ta suna kuka, sun tabbata babu mai iya cire ta a cikin wannan hali tunda mai gari ya riga ya saka baki. Fata ɗaya yanzu da za su yi shi ne Allah ya sa idan Bishira ta sake samun wani ciki ya zauna kar ya zube. Haka dai kowa ya watse, mutane na ta mayar da yadda aka yi. Lokacin da su Husna suka koma gida sai kuka take tamkar ana dukanta. Abin ya yi matuƙar yi mata ciwo. Lallai ba ta ga amfanin ƙawancenta da Bishira ba, tunda har za ta iya yin wannan zargi a kanta. Wai ita da take faman zarya wajen nema wa Bishira magani. Ashe abin alkhairi da take yana iya zamowa tsiya. A daren dai Husna ba ta iya yin bacci ba, ba ita kaɗai ba, mijinta, iyayenta da duk wani wanda ya damu da ita, babu wanda ya iya yin bacci a cikinsu. Abin da ya fi ci mata tuwo a ƙwarya ma shi ne yadda mutanen ƙauyen gabaki ɗaya suka amince da wannan jita-jitar. Sun manta da irin kirkinta, sun manta da alkhairai da kuma hidimominta a kansu. Lallai ɗan adam yana da mantuwa sosai. Ashe ashe Husna ba ta ga komai ba ma, domin kuwa a washe gari labari ya baza ƙauye. Mutane na faɗin ai Husna mayya ce, bokanya ce, wasu kuma na faɗin muguwa ce. Abin mamaki, daga maƙotanta har sauran mutanen gari duk suka tsani Husna bisa laifin da ba ita ta aikata ba. Asali ma ba ta san hanyar zuwa gidan boka ba, balantana ta san yadda ake wa mutum asiri. An hana yara zuwa wajenta, manya sun daina yi mata magana, tsofaffi na hararta, ƙawaye na tsangwamarta, yara kuma har jifarta suke idan sun ganta a hanya. Idan ta je ɗiban ruwa da gudu ake koro ta, sai dai ta jira idan dare ya yi babu kowa sai ta je ta ɗebi ruwan. Ƙawayenta da suke zuwa neman itace a daji tare, yanzu duk inda suka ganta zagi da habaici ne yake raba su. Wai suna yi mata haka ne domin kar ta raɓi jikinsu ta yi musu asiri kamar yadda ta yi wa ƙawarta Husna. Wannan lamari ya jefa rayuwar Husna a cikin ƙunci, ko da yaushe cikin damuwa da tunani. Rayuwarta ta sauya daga walwala zuwa ƙunci. Ƙunci irin wanda idan mutum yana da zaɓi zai iya kashe kansa ya huta. A duk faɗin ƙauyen danginta da mijinta ne kaɗai suka yadda ba ita ta aikata ba. A ɓangaren iyayen mijin nata ma babu sauƙi, domin kullum mahaifiyarsa na yi mai gargaɗi ya yi gaggawar sakin Husna. Shi kuma Abdo mijin Husna ya yi alƙawari duk rintsi ba zai saki Husna ba. A cewarsa da wace damuwar za ta ji, wacce mutanen gari suka ɗora mata ko kuma ta sakin da za a yi mata. A cikin wannan hali ne kwatsam Bishira ta samu ciki, ai kuwa tuni kallo ya koma sama, abin nema ya samu a wajen mutanen gari. Yayin da Bishira da mijinta ke murnar samun ƙaruwa, ita kuwa Husna da danginta hankalinsu ya yi matuƙar tashi. Domin tun ranar da Bishira ta samu ciki 'yan garin suka ringa zuwa har gida suna jawo Husna kunne, gami da kashedinta ya gaggawa zuwa ta ƙona asirin da ta yi wa Bishira. In ba haka ba za su haɗu su jefe ta, domin ba za su bar matsafiya a cikin garinsu ba. Kullum Husna a cikin kuka take, inda da hali za ta iya guduwa daga garin ta je can nesa inda ba a san ta ba. Amma babu wannan damar, domin ta san idan ta gudu hakan na nufin ta ansa laifinta na marar gaskiya, kuma babu ko shakka mutanen gari sai sun kashe iyayenta kuma sun ƙone gidansu. Haka dai lamarin ya ci gaba da gudana. Lokacin da ya rage saura wata guda cikin Bishira ya cika wata 3, a wani yammaci Husna ta je gidan Bishira, ko da Bishira ta ganta cikin masifa ta fara faɗin, "Baƙar azzaluma, me ya kawo ki gidana? Maza ki fice." Husna tana ta cewa ta saurare ta amma ina, daga ƙarshe ma tura ta waje Bishira ta fara yi da ƙarfi.
Haka Husna ta koma gida jikinta babu ƙwari. Matar da take kira aminiyarta, Bishira da suka taso tare tun yarinta, yau ita ce ta toshe kunnuwanta ta rufe idanunta tana yi mata korar kare. Daga ƙarshe ma so take yi a kashe ta saboda zargin da bata da tabbaci a kai. Hawaye suka yi ta zarya a kan fuskar Husna. Washe gari ta sake zuwa wajen mai gari da nufin ya saurare ta, amma shi ma korar kare ya mata. Yana mai cewa ta tafi ta bashi waje, sai ma gargaɗi da yake mata yana cewa idan tana son ci gaba da rayuwa, ta tabbatar Bishira ta haihu lafiya. Haka Husna ta koma gida cikin yanke ƙauna da rayuwa. Yanzu ta koma shiru-shiru, ba ta da aiki sai jan carbi. Ta mayar da hankalinta ga ibada domin ta san cewa lallai rayuwarta ta zo ƙarshe. Ba ta da wata mafita tunda ba ita ta aikata sihirin nan ba, to ai kuwa wanda ya aikata ba zai fasa ba a wannan karan ma. Haka mutanen ƙauyen su ma ba za su fasa kashe ta ba idan har cikin Bishira ya zube. Sau tari mijinta yakan zauna shiru yana kallonta cikin tausayawa. Ga dai matar shi abin ƙaunarsa ana barazana da rayuwarta, amma baya da ƙarfi ko halin ceto ta daga cikin wannan sarƙaƙiyar da ta faɗa. Idan ta ga haka sai ta yi murmushi tana faɗin, "Abdo, kar ka damu, Allah na tare da mai gaskiya, kuma duk daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta." Washe garin ranar da cikin Bishira zai cika wata 3 cif cif, mutanen ƙauye an kasa zaune an kasa tsaye. ‘Yan gulma sai faɗi tashi suke, su shiga nan su fita can. Wasu takanas suke zuwa su tari Husna da tambayoyi na rashin hankali. "Husna, shin kin yi mata asirin ne ko baki yi ba?" Wasu kuwa na cewa, "Ina fatan dai baki ba, domin wallahi gobe idan har cikin Bishira ya zube, ba tausaya miki zami ba, kashe ki zami ke ma, tunda kin tabbata ke mayya ce." Husna dai bata ce musu ƙala ba, sai jan carbi take, tuni ta miƙa lamuranta ga Allah. A ranar da cikin Bishira ya cika wata 3 daidai, matan ƙauye sai zare suke, sun kasa tsaye sun kasa zaune. Wasu sun matsi dare ya yi domin su ga abin da zai faru. Wasu na faɗin, "Ina mai tabbatar miki ba za ta yi asirin nan ba tunda an yi mata gargaɗi." Wasu kuma na cewa, "Kai baka san halin mayu ba, taurin kai ne da su. Na rantse tana iya zubar da cikin nan, ai mayu shegu ne." Ita kuwa Bishira gabanta ya tsananta da faɗuwa. Ita duk abin da yake faruwa ma burinta shine cikin nata ya zauna kar ya zube. Don haka take fata Husna ba ta yi wannan asirin ba domin cikin nata ya zauna. Har dare mutane suna gidan Bishira ana tattaunawa. Wasu don jaraba a gidan ma suka kwana, wasu kuwa suka tafi gidan Husna domin kwana a can. A cewarsu dole ne su tsare ta kar ta zubar da cikin ta gudu a tsakar dare ba tare da mutane sun sani ba. Husna, Murja da mijinta da sauran mutane ba su yi bacci ba. Duk mutanen sun saka wa Bishira ido, motsi kaɗan idan ta yi sai ka ji an je gare ta ana tambaya lafiya. Can tsakar dare bacci ya fara ɗaukar mutane. Mutane ɗaiɗai ne ba su yi bacci ba. Cikin wanda bacci ya fara kwasa kuwa har da Bishira. Ai kuwa tana fara bacci kamar jira suke yi. Waɗannan mazan ne dai wanda ta saba gani suka danne ta suka yi mata tiyata suka ciro cikin. Bishira ta farka daga gyangyaɗin da ta fara yi tana ihu da kuka. Ko da jin haka mutanen da suka kwana a gidan duk suka farka. Suka yo kanta ana tambaya lafiya lafiya, ai kuwa cikin kuka ta fara faɗin. Shi kenan ta zubar da shi, ya zube, na shiga uku, me na yi wa Husna da ba ta son ganin jini na a cikin duniyan nan? Ko da jin haka sai mutane suka gane nufin Bishira, wato dai cikin jikinta ne ya zube. Ai kuwa kowa a gidan ya fusata. Tun a cikin gidan wasu suka fara neman mabigi, a fusace aka nufi gidan Husna. Ko da suka je gidan Husna, waɗanda suke gidan suka tare su suna tambaya lafiya. Ai kuwa suka fara faɗin, ina lafiya kuwa, tsinannan ta zubarwa da Bishira ciki. Jin haka ran kowa ya ɓaci. Husna na ɗaki aka fiddo ta. Wasu har sun fara dukanta, amma sai manya da suke wajen suka tsawatar cewa a bari sai gari ya waye a kai ta gaban mai gari sai a yi mata hukunci a gaban kowa. Domin hakan ya zama izina ga mutane masu irin halinta. Husna dai sai kuka take a zuciya kuma tana ta addu'a da neman yafiya don ta san cewa tata ta ƙare. Da gari ya waye tun da safe mutane suka cika ƙofar gidan mai gari. Mutane riƙe da duwatsu, wasu kuma sun riƙe sanduna.
An saka Husna a gaba ana jiran ƙarasowar mai gari. Ai kuwa mai gari yana fitowa ya dubi Husna wacce iyayenta da mijinta suka rungume ta suna kuka, ya ce, "Husna, tunda kin nuna ke 'yar taurin kai ce, to mu kuma ba za mu yi miki sassauci ba. Jama'a, ku ja ta zuwa bayan gari inda za a jefe ta." Da gama faɗin haka mutane suka saka Husna a gaba har zuwa bayan gari. Ana zuwa kuwa aka gina rami aka saka ta a ciki, kanta kaɗai aka bari a waje. Mai gari ya dube ta ya ce, "Maza ki wasiyarki ta ƙarshe kafin a jefe ki." Husna ta ɗaga kai ta kalli mutanen garin, kana ta ce, "Kun yi hukuncinku, amma Allah shi ne mafi adalcin masu hukunci. Ita ƙarya fure take, ba ta yin ‘ya'ya, kuma duk tsawon zamani gaskiya za ta yi halinta." Ta dubi iyayenta tana faɗin su yafe mata, daga nan ta yi kalmar shahada ta rufe ido ba ta sake cewa komai ba. Mutanen ƙauye kuwa suka fara jifarta cikin fushi. Iyayenta da ‘yan uwa suna ganin haka suka bar wajen suna kuka. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mutanen ƙauyen suka jefe Husna har lahira. Dama su ba ilimi ya wadace su ba, shi ya sa imaninsu ya yi ƙaranci sosai. Lokacin da aka faɗa wa Bishira labarin mutuwar Husna, ta ji daɗi ba kaɗan ba, amma kuma daga baya sai jikinta ya yi sanyi ba tare da ta san dalilin hakan ba. Mutanen ƙauyen Bare-bari sun yi tsammanin sun kashe Husna a banza, sun yi tsammanin babu wani abu da zai biyo baya. Ashe sun yi kuskure. Wannan abin da suka aikata shi zai zama sanadin shigar ƙauyen cikin masifa da bata taɓa faruwa a tarihin ƙauyen ba. A daren ranar mutane biyu ne suka yi mafarkin Husna, mai gari da kuma Bishira. A cikin mafarkin sun ga Husna a cikin fararen kaya, siffarta kalar tsoro, hannunta riƙe da wata zabgegiyar bulala mai kauri da tsawo. Nan take ta dubi mai gari ta zare masa idanu, sannan ta fara wata waƙa tana cewa, "Ban zubar da ciki ba, amma sun ka kashe ni. Wa ya zubar da cikin ne? Ka nemo shi ko na zane ka." Mai gari ya rikice yayin da ya tsaya kame-kame. Ai kuwa Husna ta ɗaga bulala ta fara dukansa da bulalar. Nan take ya tashi yana gudu tana binsa da bulala tana dukansa. Kamar yadda mai gari ya yi mafarkin nan haka Bishira ma ta yi mafarkin. Amma kuma da safe sai suka bar abin a zuciyarsu ba su faɗa wa kowa ba. To fa masu saurare, ina ga fa mutanen garin sun bar baya da ƙura. Ga dukkan alamu dai ba mai laifin suka kashe ba, kuma gashi ta dawo. To mu haɗu da ku a kashi na gaba kuma na ƙarshe a cikin wannan labari wanda zai zo ba da jimawa ba insha Allah. Ku ci gaba da yin subscribe channel ɗinmu domin ba mu ƙwarin gwiwa, ku yi comment, like da kuma share. Na gode da kasancewarku tare da mu. A yanzu dai nake cewa bisalam, mu haɗu a kashi na gaba.